Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Fatima Sani Usman, shugaban kamfanin Jamstima Global Collection. A yau na zo tallata muku haja da muke saidawa a Jamstima Global Collection. Muna saida kayan ɗaki, muna saida kayan kicin, sannan kuma muna yin adashi. A ɓangaren kayan ɗaki muna yin adashin kayan ɗaki, kuma muna yin adashin kayan kicin. A ɓangaren adashin kuɗi kuma muna yin ƙaramin adashi na 5,000 har zuwa babban adashi na 100,000. Ina mata, matan aure, ina jawarawa, ina amare. Muna sai da kayan mata na musamman domin gyaran jiki. Masu buƙatar sayan ɗaiɗai ko sari, muna saidawa akan farashi mai sauƙi. Abun burgewa, abun sha'awa a cikin wannan product namu na Jamstima Global Collection. Kina buƙatar ki saida kayan mu, baki da jari, so ki zo muna ba da kaya, ki je ki saida, ki dawo da kuɗi, ki ɗauki ribar ki. Masu buƙatar hulɗa da mu, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambobi da ke jikin wannan, ko kuma ku tuntuɓe mu a mazaunin mu da ke nan Tudun Wada, Gusau, Zamfara State. Na gode.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Ina ma'abota hawa yanar gizo-gizo, shahararren kamfanin nan mai suna Teraway sun kawo muku data mafi inganci da ƙarkon gaske, ƙasa da yadda ake siyar da data a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Za ka iya siyan katin waya, ma'ana airtime, da kuma data card printing duk a wannan manhaja ta Teraway.
Za ku iya biyan kuɗin kallace-kallacen da kuke yi a gidajenku na talabishin, ma'ana cable TV subscription, tare da biyan kuɗin wutar lantarki, NEPA bill.
Muna raba POS kala-kala, kuma zai same ka a duk inda kake a faɗin ƙasar nan.
Ina ɗalibai ma'abota neman ilimi, kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya yin JAMB services naku.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya siyan fejin jarida domin canjin suna, ma'ana newspaper change of name publication.
Kwastoma kiyan mu suna aiki awa 24 na kowace rana.
Domin sauke wannan manhaja ta Teraway, ku ziyarci Play Store ko kuma ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo-gizo, ma'ana www.teraway.ng.
Da yawa 'yan ƙasa sun samu abin yi.
Maraba da wannan manhaja abin alfanu, da Teraway muke alfahari.
Burina bai cika sai da gwajin hikayoyi. Ikon Rabbi ne shi zai buɗe hanyoyi. Soyayyar rabin jiki to me za ta haddasa? Kowa ya ansasa to dole ya isa. Wahala ta ninkisa.
Farfasa zuciya ta nisa, zafinta ya isa. Taka a hankali, kada sauri ya haddasa sauri ya walƙi.
Ina yi ma kallon mutumin kirki, mutumin ƙwarai. Ashe so kake ka cuce ni?
Ni sake ni tukuna.
To na sake ka. Babu inda ban je neman ka ba, duk kaf faɗin garin nan ba inda ban je neman ka ba. Duk wanda na yi masa kwatancen ka ma sai ya ce mun bai san ka ba. Office office na masu shirya fina-finan Hausa babu inda ban je ba. Ashe da ma burin ka ka cuce ni, ka san yadda aka yi na samu miliyan 1 nan? Na fa gaya ma gona na saida a ƙauye. Aka turo kuɗin nan na tura masu. Amma ga shi ka zo za ka cuce ni.
Ka gama bayanin ka gaba ɗaya?
Na gama bayani na.
Abu na farko, na ga alert ɗinka na miliyan 1 ya shigo min waya.
Alhamdulillah.
Ai ni inda za ka gane ni ba macuci ba ne kenan. Ni producer ɗan damba ni kake tunanin zan ci ma kuɗi.
A to, ai dole in yi tunanin za ka ci min kuɗi.
To.
Baka neme ni a waya ba. Kuma ni na yi ta neman ka wayar ka a kashe.
Yanzu da kai daga ran da ka zo ma ce kai baka da waya sai ta abokinka, kuma abokin da ka san wace irin magana maka ni da shi baka sani ba. Yanzu na ga alert ɗinka na miliyan 1, ɗaya kenan. Na biyu kuma baka san shirye-shiryen ma da nake ba akan aikin naka yanzu haka a taƙaice ma kenan. Kaga na farko ma dai daga gidan TV nake, akan gidan TV sun ce da zarar an gama shooting a kawo masa fim ɗin za su sa a gidan TV. Kaji ɗaya kenan. Na biyu, na je na sanu producer da director duk mun gama da su. Artist jarumai da za a sa har ita kanta wannan ta cikin kwana 90 Rayya mun gama. Sannan abu na uku, location da za a je a kama a biya, har permit da na karɓo saboda kar ma a zo a ce mana mutunci mana tsakiya aiki.
To.
Duk na yi na gama. Kuma duk ba dan komai nake ba saboda kai, har mota na saya saboda a samu a ɗan yi ayyuka.
Mota a cikin kuɗin nawa?
To yanzu kana ga ya ta zan yi in ji da wani magana zan a daidaita sahu, babur, waye, ai kuɗi sai su kare. Amma in aka sai mota zai a ɗauki duk wata ɗauniya da jama'a a test ɗin nan da waye da kuru da komai sai a ɗauka.
To In dai haka ne, ai da tuntuni kai mun wannan bayanin.
Shi ne abu.
Ai ni ba zan damu, ba zan zo nan cikin mutane in wannan ɗinka ba.
Ai na ga ka zo ne ka kama da wuta, shi yasa na bari in kai sanyi.
Mutumi na, miliyan 1 fa. Miliyan 1 ai da zafi.
Kai ka san nawa na ba baya.
To yanzu dai ba komai tunda haka ne. Kawai mu je a ci gaba da shirye-shirye.
Baka da matsala. Ni ko wannan gayan da ka je gurin sa ina ga maka yaro na ne, amma yadda na san shi zuciyarsa a bushe. In shi ne ba zai maka wani abun ba. Ni ka san duk wahalar da nake ga rana.
Na ga alama.
Haba, haba.
A to ba komai. Allah sarki. Ai ashe dai yanda dai nake tunani dai ba haka ba ne. A to. Me ka siya ne ka?
Eh, kankana ce. A riƙe, riƙe, riƙe ta ne. Riƙe ta ne. Me kuɗi ne fa ne. Zo mu je.
Ba za ya faɗi banza.
Wato Nuruddin, a gaskiya samun irin Nasir a wannan lokaci abu ne mai wahala. Ganin yadda na ga ya dage ya jajirce gurin ka zamo jarumi.
Gaskiya.
A gaskiya Nasir mutumin kirki ne, ka riƙe shi hannu bibbiyu.
Gaskiya ne Jamilu, a wannan duniyar samun irin Nasir ba abu ne mai sauƙi ba. Babu abin da zan ce da Nasir sai dai in ce ma Nasir ina godiya, Ubangiji Allah ya saka masa mafificin alkhairi kuma Allah ya biya buƙatunsa duniya da lahira.
Amin ya Allah. Na ce ba magana aikin nan naka, ina so in yi producing ɗin shi. Saboda ina son Allah ya taimake mu ya sa mana hannu kuma ya zama to jagora
bata sanya wani ya samu sauƙi Ba dan gidan da tsari ba maji daɗi ba za ya dawo ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba dan yana da ƙaura ba Ba za su kasa cin mai ba.
Malam Mas'ud.
Liman yana gaba mamu ba za su janye sawu.
Ya na gan ku a nan, ina dai fatan lafiya.
Wallahi lafiya lau. Kaga muna nan muna shirye-shiryen aikin shi ne.
Ai to masha Allah. Wato Nuruddin, haƙiƙa wannan abun da ka ɗauko abu ne mai kyau. Sai dai cike yake da ƙalubale iri-iri. Wato za ka ga abubuwa da abubuwan ma da baka saba gani ba. Dole sai ka yi haƙuri, ka jure ma rayuwarka. Wani abun in ka gani kawai ka yi haƙuri. Ubangiji Allah ya taimaka. Allah ya bada sa'a.
Amin.
Allah ya baka sa'a.
Jamilu, kaga kawu yake kira. Assalamu alaikum. Ina wuni, kawu? Lafiya ƙalau, ya gida? Subhanallah. Umma babu lafiya, kawu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nuruddin, me yake faruwa ne?
Jamilu, Umma ce babu lafiya kuma kawu ya gaya min cewa jikinta yayi nauyi sosai.
To kaga abin da ya kamata a yi, na gari bai ga zama ba. Abin da ya kamata kawai mu shirya mu je ƙauye. Ba maganar zama gari ne. Ya ka gani?
Eh to gaskiya haka ya kamata a yi. Ni ma bari in je in shirya mu zo mu tafi.
A'a musu, ai bai kamata kuma ka biyu ba. Ga shagona, wa zan bari? Ka tsaya ka ɗan kula mu, ni da shi za mu je matsalar. Ka gane? Kada ka damu, mu je mu shirya kawai, mu je kawai.
Allah ya bata lafiya.
Amin, amin.
Allah ya sauke.
Kyautar gidauniya ba ta sanya wani ya samu sauƙi ba.
Allah sarki. Mutumin kirki.
Ba dan gidan da tsari ba Za ya dawo ba.
Ubangiji Allah ya ba Umma lafiya. Kai.
Ba dan yana da ƙaura ba za su kasa cin mai ba.
Nuruddin mutumin kirki.
Liman yana gaba, mamu ba za su janye sawu ba. Roƙon Ubangiji ne roƙon da ba za ya faɗi banza ba.
Umma!
Dai ta fara sauka.
Umma!
Na'am, a a a a a. Nuruddin.
Umma!
Sannun ku da zuwa.
Yawa Umma. Kai?
Ya na gan ku haka, Nura? Har yanzu dai baka daina wannan halin naka ba, tun daga waje kake kwala min kira, Nura.
Wallahi Umma, a firgice niki. Wallahi Umma, kawai dai na kiwar ku ne shi yasa na ce to ni dai in dai zo kawai.
To masha Allah.
To ya jikin naki, Umma?
A'a. Dama an ce ban da lafiya, ai ni lafiya ta kalau.
Umma, aka ce mun baki da lafiya.
To gashi dai ka ganni. Amin wa alaikum salam. Salma.
Yaya.
Salma.
Yayanki ya
Sannu zuwa, yaya.
Yawa, sannu Salma.
Samo musu abin zama. Maza. Hai, na yi murna da ganin ku. Sannu, lafiya lau, ina gajiya. Sannu.
Yaya, sannu Zuwa.
Shimfiɗa musu. Ku zauna.
To Umma.
Hai, an shawo hanya.
Wallahi Umma.
Sannu.
Yawa Umma.
Yawwa. Sannun ku da zuwa. Ya hanya?
Yawa Umma. Ina wuni, Umma?
Lafiya lau, ina gajiya.
Masha Allah.
Lafiya lau, ina gajiya. Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ina yini, yaya Jamilu?
Lafiya kalau, Salma.
Ya gida, ya hanya, yaya Jamilu?
Lafiya kalau, Salma.
Sannunku da zuwa. Sannu yaya.
Yawa. Ai ni fushi nake da ke, babu ruwana da ke wallahi.
Haba Nura. Daga dawowarka yarinya tana ta murnar dawowarka. Har za ka fara zubar mata da hawaye?
Kyale ta, Umma. Yanzu a ce baki da lafiya, Salma ta kasa daga waya ta kira ni, sai dai kawu ne zai kira ni.
Rashin lafiya kuma, Nura? Ni da nace maka lafiya ta kalau. Ai ka ganni dai lafiya ta kalau ko?
To amma Umma, kawu ne fa ya kira ni ta wayarki yake gaya mun baki da lafiya, dan wai har su ma kike yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kawun naka ne ya ce maka ban da lafiya? To shi yaushe ya samu wayan ma?
Umma, ɗazu ya aiko a bashi wayan lokacin ba nan. Ya ce zai yi waya, ni kuma na bashi.
Eh Umma, a lokacin ya kira yake sanar da mu dalilin dawowar mu kenan.
Tabbas.
Subhanallah. To me yasa yaya yayi haka? Wallahi ban ji daɗin hakan ba. Wallahi Jamilu, lafiya ta kalau, ni ba abin da ya same ni, kun dai ganni.
To Umma, Allah kaɗai ne ya san dalilin da ya sa ya haka.
Sai dai mu ce Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin ya Allah.
To, Umma, ni zan koma gida.
To Jamilu, Allah shi albarka, ka gaida gida. Allah shi albarka.
Burina bai cika sai da gwajin hikayoyi. Ikon Rabbi ne shi zai buɗe hanyoyi.
Ya na ga an yi wanka an ci kwalliya ne haka. Ina kuma za ka tafi?
Wallahi kawai dai zan ɗan fita. Na gaji da kwanciya tun ɗazu ina ɗaki a
Shikenan, to sai ka dawo.
To ba komai Umma, sai na dawo.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Zo mana gurinka na zo. Zo gaban mahaifiyar taka.
Yaya, ina wuni?
Zancen ina wuni bata taso ba, DJ, ba kuma gurinki na zo ba. Ki kasa kunne ki ji abin da za mu yi da wannan yaron. Nuruddin, daga rana irin ta yau, hatta ta sarana raba ka da birni. Ka baro birni domin abin da nake so ba shi kake so ba. Saboda haka bayan ka baro birni kuma nema mata.
Kuma kin je auren dole za a yi mun. An maka auren dole.
Wa inna ilaihi raji'un.
Musu za ka yi mun? Kai ko abin nan da ka je sun canja ma tunani, yau hanni nake magana kana nuna ni, wato nan gaba ma za ka dake ni kenan. To sai dai ka daki DJ. Daga kai har ita na fi ƙarfin ku, kuma rashin iyayenmu ba zan bar tarbiyyar 'ya'yanki su lalace ba, na ci amana. Don haka na gaya ma, na saman ma mata, kuma magana ta ƙare, kai da binni har abada. Ko ka yadda ko kar ka yadda, an gama.
Yaya.
Kin ji wai sai ka ce wata mace. Wai auren dole za a yi mun.
Kwantar da hankalinka. Ya za a yi ma namiji auren dole?
Haba da Allah.
Ni ban san me yake damun yaya kwanan nan ba. Kullum a firgice yake shigo mana cikin
Wai shi me yasa Umma, wai me yasa shi kawo dai baya fahimtar mu? Duk abin da muka zo da shi, shi baya fahimtar mu.
Wallahi ni ma ban san me yake damun shi ba. Ka kwantar da hankalinka.
Ni dai Bari kawai in je in samu Jamilu kawai.
Ba wanda ya isa ya maka auren To shikenan, sai ka dawo. A'a. Kullum yaya a firgice yake shigowa a gidan nan, sai ka ce wata firgitacciyar kaza.
Zuciya ta nisa, zafinta ya isa. Taka
Wallahi lafiya ƙalau, alhamdulillah.
kada sauri ya haddasa. Sauri.
To ai ya kamata ka shigo a samu ma mata, kai ma ka shige daga ciki ko? Eh mana. Ka zo da kanka, duk wacce kake so ka nuna, mu za mu baka ita. A ai ka sani mana. Wallahi Allah, alhamdulillah. Eh. Hello? Eh, Nuruddin yana lafiya. Wallahi yanzu ma haka zuwa gurin shi nake kan hanya. To kaga ma dan halakin yaki an bato, gashi gashi gabana.
A Jamilu, da wa kike wai haka?
Wallahi Nasir ne. Bari in ba ku ku yi magana.
Masha Allah. Assalamu alaikum. Oga Nasir. Ya gida, ya aiki? A ta ji sauƙi sosai. To masha Allah. Na gode sosai. Na gode sosai. Yawa, to ka gaida Umma. Yawa, to ga Jamilin.
To Malam Nasir, na gode sosai, sai ka ji mu. To ba damuwa.
Ina aka je haka?
Ni kaina gurin ka zan je.
To ni ma abin da ya fito da ni kenan, gurin ka zani.
Ta haɗu ta ƙare, mu samu guri mu zauna, ga guri nan. Mu je mu zauna.
To ga waje mu je mu zauna. Jamilu, to ya ake ciki ne?
Malam Nuruddin, wato mun yi magana da ɗan mai gari akan aikin nan na sarƙaƙiya.
Masha Allah.
Ya amince, amma fa sai da na sha da ƙyar. Saboda da ƙyar ma na fahimtar da su da su Umma.
Ka ce dai mun ƙare da babban kenan.
Wallahi ina gaya ma.
Ina gaya ma fa, yanzun nan ni ma kawu ya zo gida ya gama zazzage ni tas. Har fa da mari na yi.
Mari kuma?
Wallahi har da mari na yi. Kuma daga ƙarshe ya faɗa min wai aure zai mun.
Aure?
Eh mana, wai aure zai mun.
Aure kuma, magana aure me aure kuma? aure
Haba da Allah, ale shi da Allah, ni na san wannan abu ba zai ma yiwu ba.
Gaskiya kam. Abu na biyu, bayan na shawo hankalinsu, shine yanke shawarar zuwa gidanku. Ina kan hanyar zuwa kuma na ga ya kamata in kira Nasir.
Masha Allah.
Domin tattauna akan magana.
To ya kuka yi da shi Nasir din?
Mun yi magana da shi akan aikin. So ya ce min zai shigo Nan da sati 2. Shi ne na ga ya kamata a kammala aikin domin mu je birni a yi editing ɗin shi.
Gaskiya na ji daɗi. To yaushe ce ma zai zo?
Ya ce zai shigo jibi, insha Allah.
To ba komai, Allah ya kawo sa lafiya.
Amin ya Allah.
Ba za ya dawo ba. Ba dan yana da ƙaura ba ƙwarai ba za su kasa cin
Haba Salma, wannan haɗari haka? Ki sani fa soyayya ce ta kawo ni wurinki ba ƙiyayya ba. Kike wani haɗari haka?
Me ya kawo ka gurina bayan ka haɗa yayana da kawu? To ni ma na tsane ka, bana son ka.
Ba na haɗa yayanki ne da kawun shi ba. Asali ma taimakon kaina ne domin samun soyayyarki.
Me kake nufi da wannan magana?
Abin da nake nufi da wannan maganan shine na yi hakan ne domin na samu soyayyarki. Saboda in nuna miki irin tsantsar son da nake miki. Dan Allah ki aminta da soyayyata. Ko me zaki man, ni san ba zai dame ni ba.
Kana nufin har da ƙiyayyar da nake maka?
Ƙiyayyar da kike min ba komai ba ce. Bayan an yi aure, ina da tabbacin cewa wannan ƙiyayyar za ta koma soyayya da tarayya.
Ba zan aure ka ba ma bare har ta kai ga in furta maka kalamar soyayya.
Nadim, ba gani kamar Salma ce ƙofar gida.
Eh, Salma ce.
Ka ba gani kamar Kabiru ne. Ko an ba da ita ne?
A'a ba wai isa. Ai Kabiru ba sa'anta ba ne. Salma ai sai birni. Ai a birni za mu ba da ita.
Wannan kam na sani dole sai yan birni. Amma ka san me? Dama ina son yi magana da ita to amma
Amma kuma me? To shikenan. Bari in je in kira ma ita. Ko ma dai me in ta yi wari dai mu maci.
Ba damuwa.
Ba na buƙatar gaisuwarka.
Sannu da zuwa yaya.
Salma ki je, Jamilu yana son magana da ke.
To yaya.
Application mafi sauƙi da rahusa na sai da data. Garzaya a Play Store ka sauƙi application na Abba Pantami Data domin sayan data cikin farashi mai sauƙi da rahusa. Abba Pantami Data mu ne na ɗaya gidan data a sauƙi da rahusa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Fatima Sani Usman, shugaban kamfanin Jamstima Global Collection. A yau na zo tallata muku haja da muke saidawa a Jamstima Global Collection. Muna saida kayan ɗaki, muna saida kayan kicin, sannan kuma muna yin adashi. A ɓangaren kayan ɗaki muna yin adashin kayan ɗaki kuma muna yin adashin kayan kicin. A ɓangaren adashin kuɗi kuma muna yin ƙaramin adashi na 5,000 har zuwa babban adashi na 100,000. Ina mata matan aure, ina jawarawa, ina amare. Muna sai da kayan mata na musamman domin gyaran jiki. Masu buƙatar sayan ɗaiɗai ko sari, muna saidawa akan farashi mai sauƙi. Abun burgewa, abun sha'awa a cikin wannan product namu na Jamstima Global Collection. Kina buƙatar ki saida kayan mu baki da jari, so ki zo muna ba da kaya ki je ki saida ki dawo da kuɗi ki ɗauki ribar ki. Masu buƙatar hulɗa da mu za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambobi da ke jikin wannan ko kuma ku tuntuɓe mu a mazaunin mu da ke nan Tudun Wada Gusau, Zamfara State. Na gode.
Burina bai cika sai da gwajin kayoyi, ikon Rabbi ne shi zai buɗe hanyoyi. Soyayyar rabin jiki to me za ta haddasa? Kowa.
Dole ya isa, wahala ta ninkisa, ƙauna ta farfasa, zuciya ta nisa, zafinta ya isa. Taka a hankali kada sauri ya haddasa, sauri ya walƙiya baya ya damisa. Buri da ya cika wani sa'in ba za a rasa sabo ba. Kyautar gidauniya ba ta sanya wani ya sami sauƙi ba. Ba dan gidan da tsari ba maji daɗi ba za ya dawo ba. Ba dan yana da ƙaura ba ƙwarai ba za su kasa cin mai ba. Liman yana gaba mamu ba za su janye sawu ba. Roƙon.